Da jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma za mu tattauna ne akan kalubalen tsaro da yake ci gaba da wato karaɗe sassa, musamman ma a babban tarayya Abuja har ma da sauran sassan Najeriya. Za mu tattauna mu ji shin me yasa har yanzu abubuwan suke ci gaba da karuwa, sannan me aka gaza yi domin a ga an shawo kan wannan matsala. To dan a mana fashin baki da kuma ƙarin haske, musamman ma halin da babban birnin tarayya Abuja ke hali ake a cikin yanzu, ya sa mu gayyaci Injiniya Lawal Halilu Daura, wannan mai sharhi ne akan al'amuran da ya shafi harkar tsaro. To injiniya, barka da kan da wani ɓangare.
Sake saduwa a wannan lokaci mai albarka.
To injiniya, idan muka tafi kai tsaye matsalolin tsaro da ake fama da shi, kusan za mu ci a daidai yanzu babu wata matsala da ƙasar take ciki kamar ƙalubalen tsaro. Wani da ana ganin abubuwan kusan sun fi kamari a yankin arewa maso gabas, suka ƙara karkatowa suka dawo arewa maso yamma, suka zo yanzu arewa ta tsakiya. Yanzu wani babban abin tashin hankali ma babban birnin tarayya Abuja, ga halin da aka tsinci kai, kusan yan ta'addan nan kamar so suke maza su ƙwace Abuja. Bisa naka nazarin tunanin, me yasa ke ganin cewa wannan matsala har yanzu a kasa gano bakin zaren, kusan sai ƙara ma kamari take yi?
To alhamdulillah alamin, mun sha dai haɗuwa mu yi tattauna akan al'amura wanda suka shafi tsaro na yau da kullum a faɗin Najeriya baki ɗaya. To yanzu kuma gashi mun dawo cikin babban birnin tarayya inda muke, a wato inda nan ne fadar shugaban ƙasa take. Duk wani kusa babba, duk wani jami'i babba, duk wata harkar ta tsaro ci gaba tana cikin babban birnin tarayya Abuja. Baki da koma wane ne yana cikin babban birnin Abuja. Kuma a nan ne yanzu muke ganin wato matsaloli sun dun faro ta kai tsaye, wanda kuma idan ba a tsaya an ɗauki matakai ba, to akwai matsaloli da yawa wanda ka iya faruwa, wanda kuma ba mu san inda gobe za ta haifa ba. Mun dai ga abubuwan da suka faru wato alamin, tun daga farkon zuwan Boko Haram ya rikide ya sake juyawa zuwa bandit, yanzu kuma gashi muna kan cikinsa. Ana tunanin a nan cikin babban birnin tarayya ma yanzu haka an zo an ba da notice a wasu wurare bayan an shigo an yi wato ruwan bama-bamai a Kuje Prison, da kuma kafin nan ana ɗan ɗauki ɗaya ɗaya, a ɗauka can, a ɗauka can, a ɗauka can da cikin Abuja. Kafin ita kuma akwai wato jihohin da ke zagaye da ita, su karan kansu ba a bari ba, wanda gwamnonin kusa da ita ɗin sun yi ta faɗa, kamar shi gwamnan jihar Neja ya yi bayani a kai tun ba yanzu ba, aka shi ma wato El Rufai ya yi bayanai sosai. Sannan kuma yanzu na ga shi ma a shekaran jiya a gwamnan jihar Nasarawa ya tattauna. Kafin nan ma kuma akwai wani babban basarake da na ga an kashe a wani hari da aka yi masa a gidansa a jihar Nasarawa ɗin. To wato gaskiya abubuwa ne wanda sai an zo an zauna an duba halin da ake ciki wato a ƙasar nan yanzu alamin, saboda tsaron yana neman ya tashi daga hannun jami'ai kuma ya koma hannun al'umma. Yanzu lokaci ne yayi wato da ba za ka san da wani irin mutum kake zaune a inda kake ba. Kowa zai koma yana vigilating ɗin kansa kamar inda aka fito baya. Kowa zai koma babu yarda, babu amincewa, wannan wane ne kai, wannan wane ne kai, babu ko kuma waye zai tsare ka, baka ma san wa ke tattare da kai ba. Kamar yadda wato su wannan ISWAP da su wannan ba ne suke, baka san su ba, suna nan suna bibiya, kuma suna da informers waɗanda kake tafiya tattare da su, suna nan a kasuwa, suna nan a masallaci, suna nan a ko ina kake movement ɗinka. Sai ka gama gaba ki ɗaya ka shiga gida ko kuma kana gab da zuwa inda kake, sai da ka ji an yi picking ɗinka an tafi da kai. To mutane sai sun zo sun tsaya tsakaninsu da Allah, sun ba da ma gwamnati haɗin kai da kuma jami'an tsaro, kuma a zo a sake ɗibar jami'an tsaro a ƙara musu ƙarfi, a ƙara musu yawa, saboda yawansu ya yi kaɗan. Duba da abubuwan da suke faruwa lokaci ƙalila, za ka ga idan aka neme su su zo, ba za a samu haɗin kansu a lokacin nan ba. Yanzu yanzu nan za ka samu matsala tsakanin ɗan wani guri kaɗan, kana kiran jami'an tsaro kafin su zo, kafin su shirya su zo, ba ƙaramin aiki ba ne a gare su. Sai an kira wani, wani baya duty, wani na hanya, ko kuma dai wani abu wani makamancin haka.
To wannan kana ganin kusan rashin tsarin tafiyar da aiki na tsaro ne, ko dai ƙarancin da suka yi nisa ake fuskanta wannan matsala haka?
Suna ƙoƙari, akwai kyakkyawan tsari, amma sun yi kaɗan. Kaɗan ɗinsu ya fi wato tasiri akan ƙoƙarin da suke yi.
Inda za a ce yanzu za a ƙara namba yawan jami'an tsaron da muke da su, ko kuma a yi converting wasu, misali a Civilian JTF, wanda an ga taka rawarsu ta ko'ina a Najeriya. Gashi har na gani baya da sati 2 ne ko 3, a gwamnan jihar Borno ya ba su certificate, ya ba su dama a haɗa kai da su, duk abin da ake da alamar ta komai da komai ya masu. Da federal government za ta dawo ta ɗauka a ci gaba. Akwai vigilante wanda za a haɗa da su a tafi. Al'amin, yawan jami'an tsaro ya yi kaɗan a Najeriya akan yawan mutanen da muke da su, akan yawan ta'addancin da ake tafkawa a Najeriya. Sun yi kaɗan. Ana buƙatar al'umma su mai da kansu, ko da za a ce mutum bai fito ya taka rawa akan shiga a je a fafata a yi wasu abubuwa masu muhimmanci ba, to wasu abubuwa da zai ga ana yi marasa kyau, ya yi maza maza ya alerting gwamnati. To wani wurin ba da jawabin, kafin a ɗauki bayanin da abubuwan da za a zo ana yi maka, shi ma zai ga an zo an samu ɗan nakasu a wurin, ana ɗan tuhumar ka, ko kuma kai ma daga baya ka zo ka zama abin zargi. Akwai wannan da yawa ya faru da yawa.
To amma bisa nazarin da kai, kusan za mu cewa wannan matsala inda bai bayan ta fara ba, kusan za mu cewa abu ne wanda ke an share shekaru 10 ana fuskanta. Ita kanta wannan gwamnati ta zo ta gada ne. To irin tsarin da gwamnatin nan take bi ne domin ta shawo kan wannan abun bai sha bamban da gwamnatin ta shuɗe ba ne sa ita ma har yanzu abubuwan sa gagare ta koko?
Wato gaskiyar magana shine yawan ta'addancin ke karuwa daga inda aka fito. Baya muna tare da Boko Haram ya kata Maiduguri, mun yi wannan magana a nan, ta zo ta bazama ta shigo tsakiyar Najeriya, ta zo aka sake bazama, aka zo aka koma yammacin Najeriya, yanzu ta kawo babban birnin tarayya. A dubawa za a zo a yi a gani yawan ta'addancin da ake da shi da kuma yawan jami'an tsaro waɗanda suke tsayawa su tsaya tsayin daka a fafata abin da ya kamata a yi, a ga su wane ne suka fi rinjaye. A yanzu salon ne ya canza da Boko Haram za a zo a dasa bama-bamai, mutane a gurgudu da sauransu. Akwai kuma na'ura mai nuna cewa nan gurin akwai bom da sauransu wanda ake ganewa a da. To a yanzu fa mutum ne ake ɗauka. Ta kai ga har ma ta kaya yanzu babban birnin tarayya a rufe makarantun sakandare da makarantun firamare saboda matsalar da aka shiga a cikin babban birnin tarayya.
saboda matsalar da
Alamin, aka shigo tsakanin Kuje Prison, babban abin tashin hankali da wato da mamaki shine yadda aka shigo wato Kuje Prison aka yi mata abin da ba a tsammanin za a yi wannan abin a garin da shugaban kasa yake shiga, tsakaninta da airport, tsakaninta da barikin sojoji na wani abin da ya zaga airport din na babban birnin tarayya Abuja gabaki ɗaya sojoji ne, barikin sojoji ne, ko ina za ka gani. Bayan ta kuma tsakaninta da ina da ina ne, ko ina sojoji suke zagaye da ita. Sannan gate nawa ke cikinta aka shigo aka yi mata wannan ɗanyen aiki?
To wannan kana ganin za a ɗauki abin a matsayin babu, ba a iya samun bayanai na sirri wato na ƙarƙashin ƙasa akan halin da tsaro ke ciki ne, ko an samu ɗin, waɗanda ya kamata a ce mahukunta sun yi amfani da shi ne ba a yin amfani da ta yadda za a iya gano irin wannan matsalolin? Abin da sa ku na maka wannan tambayar, na san kamun a kai harin jirgin ƙasar nan da aka yi wanda ta yi daga Abuja zuwa Kaduna, a wato hukumar tsaro ta farin kaya ta bayyana cewa akwai yiwuwar za a kai wannan harin. Ba a ɗauki wani mataki ba a kai wannan harin. Wani kuma bayan an kai harin nan babu wanda aka hukunta. Bayan ɗauki lokaci kuma an ƙara samun irin wannan bayanan sirrin cewa za a iya ƙara kai wannan harin, kuma sai a kai mummunan harin ma da ya fi na baya. To kaga wannan za a iya cewa ba a amfani da irin wannan bayanan sirrin ne domin a ga cewa an daƙile irin wannan matsala, ko dai ya abin yake?
Wato Alamin, duk wato ma'aikatan da ake buƙata a Najeriya muna da su, kuma suna aikin su daidai yadda ya kamata. Amma inda
Amma me yasa wannan matsalar ta kare?
Implementing, ba a yin abin da ya kamata a yi a lokacinsa. An ba da labari jirgin ƙasa an fara tare shi kafin wannan wanda aka yi. Ya kamata a ɗauki wato matakin da ya dace a ce an ɗauka kafin a zo a yi na biyu. Kuma an sanar, kuma an ce za a yi ɗin, kuma an zo an yi. To ya kamata a zo a ɗauki mataki ba ƙarami ba. Maganar Kuje Prison da aka zo aka rusa, ita ma ai an sanar. Shugaban ƙasa ya yi mamaki lokacin da ya ji abin, ya maza maza Ya daka musu tsawa, suka ba shi ansa. Sun ba da warning, sun ba da warning, su masu binciken cikin kaya sun ba da warning ya kai su 20 da wani abu.
Su suwa suka ba da wani ɗin kenan su?
Su DSS suna sanar ma da
Mahukunta cewa ga abin da zai faruwa.
mahukunta Zai iya faruwa a wurin nan, ga abin da zai iya faruwa a wurin nan. A shugaban kasa ya yi bayani ai, ya yi mamaki yadda ma wato ya zo iso wurin yadda yake. Sai kuma gashi an zo an sami abin su sun fito sun yi bayani, kuma sun fito da takardu na bayani, sun zo sun nuna ga yadda abubuwan nan suke. Sun yi bayani, sun sanar matakan da ya kamata a ɗauka ne ba ɗauka ba.
Haka ga hakan.
Sannan kada mu manta fa, Kuje ɗin nan gidan yari ne wato da yake ɗauke da mutane maɓannata wanda ya kamata a ci an yanke musu hukuncin da ya kamata tun ba lokacin ba. Da an yi zartarwa da mutum hukunci saboda irin ta'annatin da yake aikata ma ƙasa, ya kamata a yanke masa hukuncin da ya kamata. Sai aka tattara shi aka bar shi. Sai aka zo aka yi wata drama tattare jirgin ƙasa, aka zo aka sake buɗe gidan yarin da ke Plateau State. Sannan aka ga yadda aka yi, sun yi succeeding a jirgin ƙasa, sun yi succeeding a Plateau State Prison da aka fasa. Sannan kuma suka dan faro Abuja. Kafin su dan faro Abuja nan, akwai garuruwa da yake zagaye da wannan Kuje ɗin kakaf ɗinta, tun daga Gwagwalada abin da tun daga Abaji abin da ya danno nan. Kullum ta Allah kana ganin sababbin fiskoki suna zuwa, baki suna shiga wannan wuraren. Jami'an tsaro su na ciki suna bayyana cewa ya kamata a bincika wuraren nan. An fita da safe, an fita da rana, an fita da dare, inda bai kamata ba a samu kasuwa ya koma kasuwa. Movement da ake a wuraren nan daga safe zuwa rana, daga safe zuwa daga dare zuwa safe ya canza, ana ganin abubuwa suna motsi. Ya kamata a daga kafa. Me ya kamata a yi da wayannan wuraren? Me yasa suke nan gurin? Su waye masu unguwannin? Su waye suka ba su wannan wuraren? Sai a fake da an tado su daga wani wuri ne suka dawo wannan wurin. A haka suka samu nasarar samun sa'ar abin da abubuwan duk suke so su yi, kuma suka samu suka yi achieving abin da suke so su yi. An kama yan Boko Haram jajayen wuya, sun taso sun biyo mutanensu, sun fara tare jirgin ƙasa, sun zo sun sake tare jirgin ƙasa, sun ce suna son mutane kaza, ba a ba su ba. An ɗauki mutanen nan an bar su a gidan yari, kuma an san inda suke, kuma suna ziyartar mutanensu a ɓoye. Dare guda aka zo aka farma wurin nan, sai da suka fada duk wanda suke so su fidda da sauran al'umma su.
Injiniya, misali idan muka zo ta irin matakan da ya kamata ce a ɗauka domin a daƙile wannan abu, kana ganin a yanzu haka idan misali da cewa gwamnati dai mun san tana iya natan, kamar yadda ka faɗa ɗin cewa akwai dai karanci na jami'an tsaro, to wani irin tsari kake ganin, wani salo za a canza domin a ga cewa abubuwan sun sauya?
Wato akwai masana daji a cikin waɗannan mutanen da har yau mu in muka tashi magana muna magana a komo baya, a dawo baya, a tuna cewa mutanen da suka san daji, mutanen da suka iya daji, da kuma masu training na faɗa da bindiga, masu training na shiga daji, a san duk abubuwan da za a aka haɗa su aka shiga za a samu abin da ake so. Ai shi aka samu nasara a Maiduguri. A dawo a gama kai, a tattara vigilante, a tattara Civilian JTF da jami'an tsaro, a haɗa su a danna su a gani. Abin duk wata ƙofa da ake ganin za a same su ta hanyar informers ɗinsu, suna da mutane a cikin gari ko ina burjak a zube. A bi a samo su a hankali, jami'ai na ɓoye su yi yawo, sun san yadda suke aikinsu. Ba zan manta ba, Jabi Gareji kafin a rusa ta, mai shoe shiner ne yake shoe shining takalman mutane ₦50, ₦20, ₦5. Mutum ya zo ya fi wata 7 yana aiki a wurin, rana guda mai mota, mota ta kusan cika, mai shoe shiner nan ya tashi ya kama wani mutum, ya mutane za su me yasa ya ɗauko bindiga ya fito da ID ya guda musu. Kasancewa Najeriya duk abin da ake so a yi ana yi, kuma ana samun abin da ake
Irin wannan tsarin kamar an manta da shi ne, ana ganin kamar ya zama tsohon yayi ne. Abin da sa kun ce haka, a da irin wannan abubuwan suna yawan faruwa. Wani ma za ka kan shiga mahaukata ne kuma ya daɗe a guri akan bola, sai lokaci guda kamar
da har yanzu waɗannan abubuwa akwai su.
Amma ana suna aiki kuwa?
Har yanzu akwai, suna aiki, amma sun yi kaɗan. Akwai buƙata. Shekaran jiya nake fira da wani babba jami'i da kuma wani babban darakta, Ya ce mana kaka wata local government a cikin jihar Katsina, 'yan sandan da suke cikin ta ba su kai 100 ba, kuma suna da ƙauyuka zagaye da ita sun fi 120.
Ƙauyuka kawai.
Ƙauyuka kawai.
Wannan ke ko da za a raba ɗan sanda ɗaya ma.
Misali ba ko local government.
Wani local government wasu ƙauyukan ba su
Ka duba gani. Yaya za a ce wannan mutanen za su yi aiki? Sai da matasansu suka rutsa, suka shiga, suka fita, garin yana shigowa, sun tare garinsu. Sai dai ɓacin rana da wanda Allah ya sa ta faɗa masa akan hanya. Don haka ya kamata al'umma su tashi kawai su san wani irin zama suke, ta kuma gwamnati tsaya wato ta duba ta ga wannan abin da yake faruwa baki.
Wato kana ganin lokaci da ya kamata al'umma su ɗauki ringa wato su kare kansu kenan.
Tuntuni Masari ya faɗa, gwamnan jihar Katsina ya faɗa, gwamnan jihar Kaduna ya faɗa, shi ma kan shi Magashi ya faɗa cewa kowa ya fito ya tsare kansa. Amma hakan ba zai haifa ma al'umma ɗaya mai ido ba, saboda abubuwa da yawa ka iya faruwa. Wasu za su iya fakewa da hakan kuma su riƙa cutar da wasu. A bar
To misali ma, amma idan aka ce kowa ya kare kansa, na daidai yan ta'addan nan kaga suna da muggan makamai ne, ko jami'an tsaron su ma suna shakkun su, kuma sannan mutane ba su da wani horo ta za su kare kan nasu, kuma ba su da makaman da za su iya tunkara su. Ta yaya kenan hakan zai yiwu?
A koma baya, a koma gida. Da can ya ake yaƙi da sauransu. Ai akwai dabarun yaƙi da ba sai ka riƙe bindiga ba za ka samu abin da kake so a wurin maƙiyanka. Yana nan gurin salo ne ai. Masu har yanzu zan sake magana in sake bincika masu Civilian JTF, wace irin da vigilante, wace irin bindiga gare su, halbar ruga ce fa da ita suke samun sa'ar kama waɗanda sojojin ke tsoro su ruga. Da sanin kuma za su zagaye su, kuma Allah ba su nasara, su yi nasara a kansu. Sai dai ba daɗi ba ne a ce kowa ya fito ya kare kansa tun daga gwamnati. Kiran da muke da gwamnati, a yi maza maza a lura, a ja layi, a ƙara yawan jami'an tsaro saboda a fita daga inda ake ciki yanzu. In ka duba da abubuwan da suke faruwa wato a cikin Abuja nan yanzu da suka lalace, ta kai ga gefunan Abuja nan yanzu wasu wurare cikin dare za ka ji ana harba bindigogi, kuma an zo ana ɗan tattaɓa wasu mutane wanda da wuya ka ga sun bar ma Allah wasu saboda babu tauhidi a zuciyar wasu. Misali, kasuwar Jabi Garage da aka rusa, matasa ne dubunnai suke cin abinci, suke sana'o'insu a nan gurin. Wani da ƙyar ya samu naira 2,000, 3,000, 2,000, ya tara 100,000, 120,000, ya samu jari ya riƙe, yake riƙe rayuwarsa a haka. Rana guda an zo an rusa shi, ba a bashi wani abin da zai yi ba, ba kuma a bashi wurin da zai samu ya laɓe ba, inda a hankali a hankali zai restaining, zai zo ya samu wani abin da zai kama yi. Babu. Akwai ɗauko wato ruguza a yan kabu-kabu, wato okada da ake ƙoƙarin yi gabaki ɗaya ma wato a Najeriya. Wani irin abu aka tsara musu idan aka hana su wannan aikin a wannan rayuwa, a wannan yanayi da muke ciki yanzu a Najeriya, da kuma rashin tsaron da muke fama da shi? Akwai wuraren da in ka hana wasu, wannan mutanen su za su ɗauke su yi combating ɗinsu.
Su mai da su 'yan ta'adda.
Su mai da su 'yan ta'adda, su riƙa ɗaukar su. Ina gaya maka, mal alami.
To Allah ya kyauta.
Allahumma Insha Allah.
Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kamo kenan a tattauna da fashin bakin na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu, wato Injiniya Lawal Halilu Daura, wanda gaya muku mai sharhi ne akan al'amarin da ya shafi harkar tsaro, wanda kuma muka tattauna akan yanayin tsaron dai, musamman ma halin da babban birnin tarayya Abuja har ma da Najeriya ke ciki ta fuskar tsaro, har ma da bayar da shawarwari akan matakan da ya kamata yanzu a mai da hankali domin a ga cewa an canza salon da a samu mafita. Don injiniya, muna godiya da wani lokaci.
To barka mu fa, Allah ta'ala ya sa da mu da alheri.